للضياء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwanmu masu sauraro da kallon mu ta wannan kafa mai albarka ta Afirka TV, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan jerin gwano na darussa na lale da maraba da wata mai albarka, shine watan Ramadana mai albarka. In ba a manta ba, a darasinmu na ƙarshe mun tike da bayani akan abubuwan da ya zama wajibi mai azumi ya kiyaye ta fuskan nisanta su da kuma gujewa aikata su. Saboda kamar yadda muka faɗa, waɗansu sukan jawo azumin mutum ya lalace, sannan kuma su wajabta masa ramuwar azumi. Waɗansu bayan sun jawo azumin mai azumi ya lalace, za su wajabta masa hatta ranko, shine ya rama sannan kuma ya yi kafara na azumi 60. Waɗansu kuma bayan sun jawo azumin ya lalace, amma ba su ba da dama mai azumi ya ci gaba da ci ko ya ci gaba da sha ba, sannan ba su jawo masa kafara ba, amma za su jawo masa fushin Ubangiji subhanahu wata'ala ta yadda azumin nasa ya zamo suna ne, amma ba shi da dukkanin wani lada ko falala ko alkhairi ko garaɓasar da dukkanin wani mai azumi wanda ba shi ba ka iya samu ta sanadiyar azuminsa. Abu na farko wanda ya kamata mu san shi shine waɗanne abubuwa ne ya zama wajibi idan ina azumi in kiyaye su. A lokacin da mutum yake azumi, dole ne ya kiyaye jinsa, ya kiyaye ganinsa, ya kiyaye dukkanin gaɓɓansa. Kiyaye jinsa daga dukkan abin da bai halatta ba a ji, kiyaye ganinsa daga dukkanin abin da bai kamata ba a gani, kiyaye gaɓɓansa daga dukkanin abin da bai kamata ba ya aiwatar da su. To wannan shine cikakken azumi. Ba kaɗai rashin ci ko rashin sha shine azumi ba, ba kaɗai nisantar saduwa da iyali shine azumi ba, a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce, ya ce rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-ju' wal atash. Yau da dama mai azumi bai da ladan komai a cikin azuminsa sai yunwa banza, sai kishirwar wofi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumi ba shine kaɗai daina ci ba, ba shine kaɗai daina sha ba, a'a, dole akwai waɗansu abubuwa wanda dole ne mutum ya kiyaye su kafin ya zamo yana amsa sunan mai azumi kuma ya samu ladan da ake samu idan an yi azumi. Abu na farko daga cikin ire-iren waɗannan abubuwa, kamar yadda malamai suka faɗa, kamar yadda hadisai suka nuna, shine faɗin ƙarya, abin da ake kira da ƙauluz zur, faɗar ƙarya ko aiki da ƙarya ko sauraron ƙarya ko dukkanin wani abin da ya ginu akan ƙarya. To dole ne lokacin da mutum yake azumi ya nisance shi. Kaga kenan kallace-kallacen abubuwan da aka shirya na ƙarya, fina-finai, dole ne mu kiyaye waɗannan idan muna azumi. Jiye-jiye na maganganun da aka gina su da ƙarya, dole ne mu kiyaye su a lokacin da muke azumi. Haka karance-karance na labaran ƙarya, dole ne mu kiyaye su a lokacin da muna azumi, ma'ana mu nisance su. A lokacin da muke azumi, abin da ake buƙata mu ga gaskiya, mu ji gaskiya, mu faɗi gaskiya, mu aiwatar da gaskiya. Da haka mu karanta Alƙur'ani, mu saurari karatun Alƙur'ani, mu saurari tafsiri, mu saurari fatawoyin malamai na abin da zai haɓaka imaninmu, da zai fahimtar da mu yadda za mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu ci garaɓasar wannan lokaci namu. Wannan sharaɗi ne daga cikin sharuɗɗan azumi, dole ne sai dukkanin mai azumi ya kiyaye wannan. Da yawa zaka ga mutane idan suna azumi sai su rinƙa jin ƙarya ko kallon ƙarya ko aiwatar da ƙarya, suna ganin wai wannan kamar rage wa kai wahala ne ko rage rana ko rage lokaci, wanda kuma wannan ba mu san rugurguza abin da muke ciki ɗin ba ne na gagarumar ibada ta azumi wacce Allah subhanahu wata'ala ya hore mu da mu yi ta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana ƙarya, jinta da aiwatar da ita da saurarenta a cikin aya mai girma cikin suratul hajji, kuma ya haɗa ta da bautar gumaka don ya nuna mana muninta. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Ku nisanci daudodi na gumaka, ma'ana bautar gumaka da shirka da makamancin haka. Sai ya ce kuma wajtanibu qawla zur, kuma ku nisanci faɗar ƙarya. Kaga wannan ya nuna mana girman faɗar ƙarya ta yadda aka haɗa ta da shirka, wanda mun san shirka ita ce mafi girman laifin da aka saba wa Allah subhanahu wata'ala da ita. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, man lam yada'a qawla az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai daina ƙarya ba, ba zai daina faɗar ƙarya ba, ba zai daina jin ƙarya ba, ba zai daina aiwatar da ƙarya ba kuma yana azumi, to ya sani Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwansa da daina cinsa da daina shansa da yayi. Ma'ana dan ka daina cin abinci, ka daina shan abin sha, ka nisanci iyali kuma da niyyar azumi, amma baka daina ƙarya ba, baka daina kallon ƙarya ba, baka daina sauraron ƙarya ba, baka daina aiwatar da ƙarya ba, baka daina faɗar ƙarya ba, ba a daina kawo maka labaran ƙarya kuma kana ji ba kuma kana yadda ba, to ka sani wannan rashin ci da rashin sha da nisantar iyali da niyyar azumi, Allah ba ruwansa da sunaka. Kaga wannan ba ƙaramar hasara bace, ba ƙaramar taɓewa bace. Allah ya samu kiyaye. Abu na biyu shine al-lagwu war-rafath, magana mara amfani da kuma kwarkwasa. Idan aka ce al-lagwu shine maganar da bata da amfani, ko da wannan maganar ba ta zunubi bace, to amma dai bata da wani amfani yinta, kamar musun ƙwallo, musun siyasa, hirace-hiracen da ba su da amfani, maganganun da ba su da amfani. To ire-iren waɗannan su kansu dole ne mai azumi ya kiyaye su. Wancan kam ƙaulan wahidan ƙarya magana ce wacce tana jawo zunubi, amma akwai maganar da zaka ga ita a karan kanta ba za ta jawo zunubi ba, sai dai ta sanadiyyar ta kuma mai zunubin za ta biyo baya. Mutum ya gamu da ɗan uwansa su hau musu akan wani abu da bai da amfani dan ya fusata ɗan uwan ko dan ɗan uwan shi ma ya fusata shi. To kaga ita maganar a farko ba ta da laifi, sai dai mara amfani ce. To amma ta sanadiyyar ta kuma laifin zai biyo baya, domin ta sanadiyyar ta zaka ji haushin ɗan uwanka musulmi ko shi zai ji haushin ka. To kaga daga nan kuma zunubi ya shigo. Ko kuma za ku zo ana sallah ko kuma kuna zaune kuna wannan maganganun, to kaga a nan zunubi ya shigo. Ko kuma lokutan da ya kamata ku yi zikirin Allah, ku yi istighfari, ku yi hailala, ku yi karatun Qur'ani za su wuce ba ku yi ba, kuna irin waɗannan maganganun, to kaga nan kuma hasara ta biyo baya. To da haka dole ne mu kiyaye irin waɗannan maganganun. To haka nan arrafasu. Arrafasu shine maganganun da za su motsa sha'awa, ko da tsakanin miji da mata ne, in ana azumi haramun ne a yi. Ballantana kuma tsakanin saurayi da budurwa, ko tsakanin wata wacce ta je kasuwa don ta sai kaya da kuma wanda zai siyan mata. To wannan haramun ne in ana azumi. Daman ko ba lokacin azumi ba haramun ne, to amma haramcin yana daɗa ƙarfafuwa a lokacin azumi. Tsakanin miji da mata kan wannan ba haramun ba ne, sai dai in suna azumi to wannan ya haramta saboda gudun abin da hakan zai iya jawowa, domin ta sanadiyar wannan sha'awa za ta iya motsawa kuma wani aiki zai iya faruwa. Da haka ya kamata mu kiyaye irin wannan. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laisa siyamu min al-akli wash-sharab. Azumi kadai ba shine daina cin abinci ko daina shan abin sha ba. Innama siyamu min al-laghwi war-rafath. Yana daga cikin abin da ake kula da shi in ana azumi, magana mara amfani da kuma kwarkwasa, maganar da za ta motsa sha'awa tsakanin namiji da mace, kai ko tsakanin mata ne i junansu ko tsakanin maza i junansu. Domin zaka ga wani lokaci maza ana azumi za su zauna kuma su yi ta maganganun batsa, ko mata ana azumi za su zauna i junansu a yi ta gulma ana maganganun batsa, ko ta hanyar chatting ko kuma ta hanyar gaba da gaba ko makamancin haka. To wannan ko shakka babu haramun ne, yana cinye ladan azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce fa in sabbaka ahadun aw jahila alayka faqul inni sa'im inni sa'im. Inda wani zai zo ya takale ka da faɗa kana azumi, ya zage ka ko ya ci mutuncinka, to kar ka rama, kar ka biye mai, sai ka ce ka ci albarkan ni ina azumi, ni ina azumi. Malamai suka ce wannan ya nuna hatta damar da aka ba mutum na in an masa ba daidai ba zai iya ramawa, banda a lokacin azumi saboda alfarmar azumi. Domin lokacin da kake azumi to ka sani kana da wata alfarma ta musamman a wajen Allah, kana aiwatar da wani aiki na musamman dan Allah, to da haka wannan aikin ya kamata ya kawwame ka, ya hana ka tankawa wani ko da shi ya tanka maka. Amma ba a hana in kaga za ka rama ba, to in an sha ruwa sai ka je ka rama. Domin ka'idar fa in aqabtum fa aqibu bimisli ma uqibtum bihi, da kuma fa man itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum, da kuma fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Duk waɗannan ƙa'idojin suna nan, amma banda a lokacin azumi. Sannan malamai suka ce wata hikimar Allah da gata da yawa mutum in yana azumi ya hana shi tankawa in an takale shi da faɗa. Ta yi lokacin da kake azumi baka ci ba baka sha ba, baka da isasshen ƙarfi, to idan wani ya tanka maka a lokacin ka biye masa, asara biyu za ka yi.
Ka rage ladan azuminka kuma ya baka kashi saboda baka da ƙarfi. Amma idan kai dabara da ya tanka maka sai ka ce ni ina azumi, ma'ana baka biye masa ba, to kaga ko ba komai ka kiyaye darajar azuminka kuma ka zauna lafiya. Amma lokacin da za ka rama, in an sha ruwa kaga kana da ƙarfi, kaga za ka iya zuwa ka rama, to kaga ko ba komai wannan kai wa kanka adalci, domin a wannan lokaci kana da ƙarfi, ka ci ka sha, kana da damar da za ka iya tunkarar dukkanin wani ƙalubale. Allah subhanahu wata'ala ya samu gane wannan kuma ya ba mu ikon kiyayewa. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa kamar yadda mun gabatar, rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-ju'u wal atash. Da yawa mai azumi in bai yi wasa ba, ribar da zai samu kaɗai a cikin azuminsa shine kishirwar banza da kuma yin wawofi. Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye wannan, gudun kar mu faɗa cikin ire-iren waɗannan laifuffukan da bamu sani ba, za su yi mana hasara, su ɓaran mana da ladan azuminmu, su sa mu sha yunwar banza, mu sha kishirwar wofi. Yana daga cikin abin da yake ɓata azumi, wanda shi kuma ya zama wajibi ga mai azumi ya nisance shi saboda gudun kada azuminsa ya lalace gaba ɗaya, kila kada ya jawo masa ramuwa ko ya jawo masa kafara. Kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi tsokaci a kansu. Abu na farko, abin da yake ɓata azumi ɗin kuma ya wajabta ramuwa ƙwaya ɗaya tak ta wannan azumin da aka ɓata, shine ci ko sha bisa ga ganganci. Duk mutumin da ya ci ko ya sha bisa ga ganganci, to ya sani haƙiƙa ya saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan azumi a bisa ga faɗar waɗansu malamai sai ya yi ramuwa a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai girma, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana a gare ku daga baƙin zare na alfijir, sannan ku cika azumin ku har izuwa farkon dare. Malamai suka ce an fahimta daga wannan aya cewa ci da sha a lokacin rana tun daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana haramun ne yin hakan ga mai azumi matuƙar yana tsaka da yin azuminsa. Amma idan mutum ya ci ko ya sha da tsakar rana, to haƙiƙa ya sani cewa azuminsa ya lalace, amma da sharaɗin fa idan ya yi haka bisa ga ganganci, ba idan ya yi haka bisa ga kuskure ba, kamar yadda ambato ya riga ya gabata. To dukkanin wanda ya haka kan bisa ga ganganci, to azuminsa ya lalace, kuma malamai suka ce sai ya yi ramuwa ta wannan azumi da ya lalata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Lokaci ya cin mana, za mu dakata a nan, sai Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a darasi na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مشرقة بالضياء.